Assalamu alaikum masu dakon, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato Kufan Wuta na Safiya Abdullahi Musa Goma, wanda ta rubuta muku kuma muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar a manta a yi mana subscribing, a kuma yi liking, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su nishaɗantu a cikin wannan littafi. Seriously, da gaske nake, yanzu me zan ce da ya Al'amin idan ya ga wani ya kira ni? A nan muka tsaya kuma za mu tashi. Wai ma, wai ya Al'amin, to me a ciki? Shi kansa ya san kin isa a kira ki. Wai ma idan bai bari an kira kin ba, jiƙa ki zai yi ya sha? A yadda Allah ya halicce ki Iman, sai dai idan ba za ki dinga fita ba a gida, za ki ɓoye kanki. Munira ta ƙarashe bayanin suka kuma goyi bayanta. Gaskiya kam ko ni da za a bar ni da ma yayana zan yi wa kamu. Budurwar da ta taimaka mata ɗazu ta sanya baki a hirarsu, kowa ya sanya dariya. Ko a jikin Munira ta ƙara gaba ta cire ɗankwalinta don a fara yi mata gyaran gashi. Yayin da Iman ta dinga binta da harara tana gasa mata, tana gasa mata. Daidai sanda aka gama musu wayar Munira ta ɗauki tsuwa ta ɗaga da hanzari. Ina zuwa, Allah ba zan yi missing ba. Gani nan zuwa, shine abin da Munira ta faɗa tana mai da wayar ta jaka. Dan Allah dan Annabi ƙawalli ki raka ni kamun nan. Ban zaci abin haka aka shirya shi ba. Sai yanzu da Batulu ta kira ni, ba za mu jima ba insha Allah za mu taho. Kin ga hanya ɗaya za mu yi gida zan koma zan ɗebo kayana sai gobe zan wuce gaba ɗaya. Da farko uzuri ta bata kan yamma ta yi sosai kafin su je ma magariba ta yi kuma malam yana faɗa idan ta yi dare a waje. Haka ya Al'amin da ƙyar Munira ta sha kanta ta ce za ta raka ta har gida ta yi wa inna bayani sannan ta aminta. Nan cikin kayan da ta amso ɗinki ta zaɓi ɗaya daga ciki ta sauya ta kuma biya aka mata light makeup. Ta yi Iman ta ɗauki wani a ciki ita ma ta sauya ta ce a'a kayan jikinta sun ishe ta. Tun daga shigarsu wajen Iman ta tabbatar lalle biki ne na manya waɗanda suka ci suka sha suka tada kai. Wani mahaukacin gida ne mai ɗauke da tafkekiyar haraba wanda a nan ƙawata da ta decoration irin na biki. An ƙawata shi da decoration irin na biki. Duk yawan jama'ar da ke wajen ta ɗauke su tsaf har da ragowar sararin da motocin gidan ke fake abinsu ba su san ana yi ba ma. Tun da suka shiga ɗin Iman ta samu seat ta zauna daga inda take ɗin tana iya hango yadda komai ke wakana. Amarya ta yi kyau, iya kyau tare da angonta sai gudanar da komai ake cikin fariya boko da kuma nuna wadata. A hankali ta ɗaga kanta ta kalli yadda sama ta fara duhu. Alamu suna nuna an yi kiran sallar magariba zuwa yanzu. Duk da bata iya jiyo kiran sallah saboda tashin kiɗan da ya karaɗe wajen. Ko me take kuma ko a ina take bata wasa da sallah. Haka tarbiyyanta da ita, haka aka tarbiyyance ta. Don haka ta lalubi wayarta ta fara kiran Munira babu ƙaƙƙautawa wanda sai a kira na biyar ta samu ta ɗaga. Ta ce mata ga ta nan zuwa, ba jimawa kuwa sai ga ta da alamun biki ya yi biki. Ni fa zan wuce gida gaskiya gashi har an yi sallah ba mu yi ba. Don Allah ki bani minti 10 kacal. Ummi ce za ta bani saƙo na tafi da shi. Mahaifiyata ce ba za ta iya ce mata kar su jira ba sai ta rausaya kai. Idan na koma gida malam ya koro ni kya san inda za ki da ni. Kai ni wallahi, kai ni wajen da zan yi sallah. Dariya ta saki ba korokin da za a yi. Ya kori aita ai babu magana mu je na raka ki tare da suka jera da ita. Sai dai duk inda suka gifta sai an kalli Iman ɗin. Yawancin kallo ne na baƙunta da kuma tsarin surar da Allah ya yi mata wadda ta fita daban da ta sauran mata. Ganin yadda hanyar shiga gidan ke cike da mutane sai Iman ɗin ta dakata da bin Munira. Gaskiya ki samar min wani gurin inda zan keɓe ni kaɗai na yi sallah ta cikin gidan nan da alama cike yake kuma ni babu wanda na sani. Ta yi ƙoƙarin nuna mata komai ta shiga amma ta ce a'a.
Don haka ta ja ta can bayan gidan inda garden ɗin gidan yake, wanda ke wadace da grass carpet da kuma famfunan da ake ba wa lambun ruwa. "Yauwa, yanzu na ji daidai," Iman ɗin ta faɗa tana ware idanunta cikin wajen sabo yadda ya burge ta. Wata iska ta daban wajen yake fitarwa, bugu da ƙari shiru yake kamar ba cikin gidan yake ba. Kuma cikin gidan ga hayaniya ta biki. "Ki kira ni idan kin gama sai mu wuce, ni hutun sallah nake." "Ba ki da matsala, amma da na gama za mu yi gida. Insha Allahu," ta faɗa tana juyawa da sauri zuwa ciki. Iman ta bi ta da kallo cikin ranta tana mamakin yadda Munira ke bala'in son alaƙa da masu kuɗi, take kuma ƙaunar bikinsu, sai ta ɗage kafaɗa. Ƙila don ta taso ta ga haka danginsu yake. A hankali take takawa zuwa wajen wani famfo da ke ta zuba shi kaɗai. Yana aika ruwa zuwa sansanin shuke-shuken da ke faɗin lambun. Ta tsaya a gabansa cikin nutsuwa, ta waiga ta tabbatar babu kowa, sai ta fara ware lafayar da ke jikinta don kada ta jiƙe, ta ajiye gefe. Ta ɗaura alwalar sannan ta ɗauke ta daɗa yafawa a matsayin mayafi kawai. Ta tada sallarta sai da ta idar sannan ta miƙe ta zame ta daga kanta ta fara ɗaura abarta a jikinta. Sau uku tana naɗa ta tana jin ba ta yi mata daidai a jikinta ba. Karo na huɗu ta ja tsaki ta fara warewa da zummar sake ɗaurawa. "Kawo na taya ki tun da kin kasa." Sautin muryar da yadda ki dodon kunnenta kenan wanda ya razana ta, ta kuma ruɗe gaba ɗaya ta damƙe lafayar tata da hannayenta gaba ɗaya a kuma matuƙar tsorace. Sannan a razane ta waiwaya don ganin waye, daga ina kuma ya shigo ko ya fito. Matashin saurayi ne tsaye a bayanta, fari ƙal wanda har wani yalo yake saboda haske. Ma'abocin kyau na gaske wanda fuskarsa ta cika da baƙin gemu da kuma sumar kai. Ba siriri ba ne kamar yadda yake, ba mai ƙiba ba. Jajayen lips ɗinsa ɗauke suke da murmushin da ya bayyana fararen haƙoransa. Yana sanye da wata muguwar shadda da ke ta faman zuba ƙyalli da maiƙo ruwan hanta wanda ta dace da fatarsa da kuma fitar da kyansa muraran. Hannayensa na goye ƙirjinsa wanda hakan ya bayyana mukullin motar da ke soke cikin ɗaya daga cikin 'yan yatsunsa. Tsoro ya sanya ta sake ja da baya ganin yadda yake ci gaba da kallonta, murmushi shimfiɗe saman fuskarsa. Cikin wata murya mai zaƙi ya sake cewa, "Gashi naɗin ya yi miki kyau sosai da sosai, sai dai kuma baki iya ɗaurawa ba. Halan mama ce ta ɗaura miki kafin ki fito." Rasa amsar bashi ta yi sai idanu da take rarrabawa. "Wannan auta ce da alama," ya sake faɗa yana komawa da baya a hankali ya zauna saman kujerar concrete da ke wajen. Har yanzu bai janye idanuwansa daga kanta ba, hakan nan murmushin da yake yi bai bar kan fuskarsa ba. "Iman, Iman," sautin muryar Munira ya fara shigowa wajen, da alama ita take nema. Da alama ke suke nema. Abokan tafiyarki ne ko?" Ba tare da ya jira amsar ta ba ya ɗora. "Ki ɗaura abarki, let me close my eyes," ya faɗa yana lumshe ƙananan kyawawan idonsa. Ta tabbatar wa kanta ba za ta iya fita a haka ba saboda al'ummar da ke harabar wajen sun ninka shi a yawa. Sai ta leƙa a hankali ta tabbatar da gaske idanunsa a rufen suke, don haka cikin sauri ta fara ɗaurawa. "Have you finished? An min izini na buɗe idanuna?" ya faɗa a tausashe. "Eh," ta amsa cikin sanyi da buɗe idanun nasa tarwai saman fuskarta. "Wow! Wow! I didn't realize yadda ta yi miki kyau kamar yadda nake kusa da ke. Please, ke wane yare ce?" "I think Kanuri ne suke amfani da ita ko?" Yadda ya yi maganar har saman fuskarsa ya nuna da gaske so yake ya sani. Don haka ta gyaɗa kai. "Eh, su ne. It means ke ɗin Kanuri ce." Kafin ta ce komai Munira ta isko ta. "Canza waje kika yi kenan, ina ta bulum." Magana ta fa ta maƙale a maƙoshi sanda idanunta suka sauka a kansa, sai ta rusuna da sauri cikin girmamawa. "Yallaɓai, barka da yamma." Cikin wata dakiya wadda ba da ita yanzu yanzu suke magana da Iman ba ya ce.
Barka. Kafin wani a cikinsu ya sake magana, wata muryar ta sake cika wajen da kiran sunan Basam, Basam. "Hi guys, wannan kiran fa," ya faɗa yana ɗaga sautin muryarsa da ke da zaƙi wanda har sai da Iman ta ɗan saki kallon ta sake kallon shi. Mutum biyu ne suka ƙaraso wajen, dukkansu samari ne da kana musu kallo ɗaya za ka san suna ji da jini da a jiki da kuma tashin samartaka. Kowannen su kalar shigar da ke jikinsa za ta fallasa maka wadatar da yake ciki. "Shege, baka da mutunci wallahi, na ɗauka da gasken ka yi tafiyarka," ɗaya daga cikinsu ya faɗa yana cika yana batsewa tare da jifansa da harara, baki ya taɓe kamar yadda mata kan yi. "Gab nake da tafiyan ai, rabo ya sa na ratso ta nan," ya yi maganar kansa tsaye yana nuna Iman da yatsan hannunsa. Duka suka waiwaya suna kallonta. Abin da ya sa ta gaba ɗaya ta ji ta tsargu ta kuma takura. Rabon samun matar aure, kamar saukar tsawa Iman ta ji maganar. Wane irin magana ce wannan yake yi? Bayan har yanzu ba su zarce mintuna 20 da fara ganin juna cikin rayuwarsu ba. Bata san shi ba, bai san ta ba, har yanzu ko kalma ɗaya tak bata furta gare shi ba. Sai ta ritsa shi da kallon mamaki. Ganin haka shi ma ya tsare ta da nasa kallon tare da murmushi mai ƙawatarwa. "Yes, da gaske nake," ya tabbatar mata yana lumshe idanunsa tare da buɗe su a lokaci guda. "Munni, ƙawarki ce?" Ɗaya daga cikin waɗanda suka shigo wajen ya tambaya. Cikin murmushi tare da maɗaukakin farin ciki da Munira ke ta ƙoƙarin dannewa ta ce, "Eh yaya, yaya Ahalan, aminiya ta ce. Za ku iya ba mu waje mu tattauna?" Matashin da aka kira da Bassam ya faɗa, still bai iya ɗauke dubansa daga kan Iman ba, sai Ahalan ɗin ya ja da baya. "Ba ka da matsala, but kada ka daɗe da yawa." "All right," ya amsa a taƙaice. Dukkaninsu sai suka juya suka fara barin wajen yayin da Iman ta bi su da kallo cikin taraddadi kamkar ta bi su, amma ta gaza daga ƙafar daga wajen. "Have a seat please," ta tsinci muryarsa yana tsaye daga bayanta kamar wani bodyguard da ubangidansa. Ya tashi daga mazauninsa ya ba ta daman zama. Ba ta da abin cewa illa ƙarasawa da ta yi a hankali ta zauna kamar yadda ya buƙata. Sai dai bata wani saki jikinta ba kamar wadda ke ɗosane saman garwashin wuta. Ƙarasowa ya yi a hankali ya shimfiɗa handkerchief a gabanta ƙasa saman grass carpet ɗin. Ya yi zaman dirshan, tazarar da ke tsakaninsu ba mai nisa ba ce, sai dai bai kusanto ta da yawa ba. Ya aza mata dukka idanunsa sannan ya fara magana da ita. "Sunana Basam Balaraba Madaki." Kai ta ɗan ɗaga kaɗan ta kalle shi kamar ta san sunan, kamar tana ɗan jinsa cikin kafafen yaɗa labarai. "Ni ne ɗa na uku a wajen mahaifina, da ɗa na farko a wajen momina. Shekara ta 28. ‘Yan kasuwa ne mu duk da muna karatun boko mai zurfi. Hasali ma ni ne jagoran duka kamfanonin Madaki General Enterprises. Ban taɓa aure ba, sai dai for now zan sanya ɗan ba domin kuwa na ga matar aure, sai kuma inda ƙarfina ya ƙare. Ki ɗaga kanki ki kalle ni da kyau, ki ga na yi miki ko ban yi miki ba, saboda ni ɗin mutum ne kaifi ɗaya, ba na son ɓoye-ɓoye kuma ban iya ba." Shiru ne ya ratsa tsakani. Bata ko motsa ba bare ta ɗaga kai ta kalle shi, sai wani bugu da zuciyarta ke faman yi saboda tsayin rayuwarta bata taɓa tsayawa da wani da sunan saurayi ko soyayya ba sai shi. Duk yadda ya yi kan ta dube shi ko ta ce wani abu ta ƙi, har wayarta ta ɗauki tsowa sunan Inna ya bayyana, abin da ya sanya ta miƙewa zumbur kenan. "Inna ta ke kira, tun ɗazu muka fito kuma ta ce min kada na kai dare a waje." Ta yi masa bayani tana ƙoƙarin bin bayan kiran Inna da ya katse. Wayar ya zuba wa idanu har zuwa sanda kiran ya shiga. A ɗan ruɗe take wa Innan bayani ga ta nan a hanya. Bata saurare ta ba sai faɗa da take ta tsula mata kamar za ta rufe ta da duka ta cikin wayar. Daidai sannan Munira ta sake shigowa. "Ki je, zan rako ta, za mu fito." Amsar da ya ba wa Munira kenan. Sai dai kafin ya miƙe Iman har ta bi bayan Munira, cikin azama ya cin mata suka jero.
Sai gaba ɗaya ta daburce saboda yadda idanuwa suka dinga yawo a kansu, suka dinga jan hankalin mutane. Ta lura sam ko a jikin Basam, sai hira da yake janta da shi cikin lanƙwasasshiyar murya. Idanuwansa a kanta duk bayan sakan 3 zuwa 5 har suka ƙaraso parking lot na gidan. Milk kala ɗin wata jibgegiyar mota ya buɗe mata yana faɗin bismillah. Baya ta ja, idanunta na nuna alamu na tsoro. Zan ƙarasa titi na hau napep. Waiwaya ya yi ya kallo Munira. Ke ba ki gaya mata unguwan nan ba a samun abin hawa na haya ba? Ba ta sani ba, Munira ta amsa masa cikin wani salo na yauƙi irin na 'yan mata da suke ji da kansu. Ok, mu je na fitar da ke titi a motar, amma bisa sharaɗi ɗaya. Idan ba a samu abin hawa ba, zan kai ki unguwarku. A jikinta take ji za a samu, don haka ta ce masa ta yadda. Sai ya gyaɗa kai yana murmushi. Allah ka sa na yi winning, ya faɗi har da ɗaga hannayensa sama. Ta ɗan ɗauke kai kaɗan yana son ba ta dariya ganin yadda ya yi haƙiƙance bilhaƙi. Wani sassanyen ƙamshi ke tashi cikin motar, ko ba a gaya maka ba, ka san turaren da yake amfani da shi ne ya haɗu da ƙamshin freshener na mota da kuma sanyin AC ya ba da wani yanayi mai mugun adadi, mai mugun daɗi. Tun daga waje dama za ka san motar sabuwa ce, cikin motar kuma shi zai ƙara tabbatar maka da hakan. Addu'ar Basam ita ce ta ci kuwa, don sun jima suna tsumayin samun abin hawa sai dai babu shi. Dole hakan nan tana ji tana gani suka ɗauki hanya zuwa unguwarsu. Zuciyarta ta dinga bugun uku uku, ranta cike fal da tsoro da kuma fargabar kada ta haɗu da wani ɗan gidan. Tunda suka soma tafiya yake janta da hira cike da nuna tsantsar kulawa da wani salo da ke nuna zallar shauƙi. Bai ji kunya ko nauyin ganin idanuwan Munira ba, ya dinga fayyace mata zuciyarsa. Kalamansa suka dinga yi mata nauyi a ka, har kunya ta sa ko cikakken motsi ta kasa. Karo na farko da wani ya zauna yana shirya wasu manyan kalama wai duk don saboda ita. Ta yadda lalle kamar yadda ya gaya mata shi ɗin ba shi da ɓoye-ɓoye ko kuma rufa-rufa. A haka har suka iso dab da layinsu, ta sa ya ajiye ta daga baya-baya. Har ta sa hannu za ta buɗe murfin motar da hanzarinta ya danna mata lock. Ya za ki tafi ki bar ni haka? Babu gamsasshiyar amsa sannan kuma babu madafa. So ko ke gobe ko so kike gobe a yi jana'iza ta? Me kake buƙata? Phone number ɗinki, ya amsa mata kai tsaye. So take ya barta ta wuce, don haka ta fara karanta masa yana saving. Duk da haka bai barta ba har sai da ya kira ya ji ta shiga sannan ya ce thank God, ya furta yana fitowa shi ma da sauri daga motar ya zagayo inda take ya buɗe mata cikin girmamawa. Waiwayowa ta yi ganin ya fara take mata baya yana biye da ita kamar wani bodyguard. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ritsa ta da kallon nan nasa. Tattaki zan miki Angel, ya amsa mata tambayar ta tun bata kai ga yinta ba. A'a, don Allah ka bari, wallahi na gode, zan ƙarasa. Munira za ta raka ni. Hannayensa ya sanya ya rufe fuskarsa kaɗan yana furzar da iska. Ban so kika dakatar da ni ba, but ba yadda zan yi. Abin da zuciyarki ke so ya zama kamar umarni ne a gare ni. Munira ya kira sunan Munira da ta yi mutuwar tsaye a gefe. Ki kula min da ita har ku isa gida, bana so ku ko ƙuda ya taɓa ta. Deal, tunda ya faɗi hakan ta san me yake nufi. Ko banza yau za a yi mata yayyafin kuɗi. Ta san a zaune take wannan. Haka suka jera da Iman ɗin zuwa cikin layinsu. Basam ya fita ya bi ta da idanu yana jin kamar ya haɗiye ta. Wani wawan kamun soyayyarta ta yi ma zuciyarsa, irin kamun da ba a taɓa yi mata irinsa ba. Baya jin zai iya haƙura da yarinyar ba tare da ya mallake ta ba. Cikin wani irin zumuɗi da zakwaɗi Munira ta yi hanzarin kamo Iman suka jera. Don girman Allah kada ki mana buƙulu da baƙin ciki, don wallahi ba ke kaɗai ba, hatta ni na warke na kuma sake zama babbar yarinya. Don Allah kada ki ƙwauron baki, kada ki ce ba za ki so shi ba. Saboda Basam irin mazan da kowace mace ke buri da ƙauna ce, Munira ta faɗa tana maraicewa. Ni fa tsaya ki ji.
Na yi wa ya Al'amin alƙawarin ba zan yi soyayya da kowa ba. Idanu Munira ta fitar kafin ta mai da su. Kamar yaya? To za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora a cikin wannan karatu da muke yi na Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar a manta a yi subscribing, a yi liking kuma a yi sharing. Sannan comment section a yi mana comment na abin da aka hasaso me yake shirin faruwa a cikin wannan littafi. A madadin Safiya Abdullahi Musa Huguma, Fa'ida ta Kowa.